Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa NLC na shan suka saboda ɗage zanga-zangar tsadar rayuwa. Kotu ta ci 'yan majalisar Plateau da ta kora taron naira 128. Wani ya kashe mahaifinsa a wato da taɓarya a cikin garin Jos. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa za ku ji cewa Joe Biden da Donald Trump sun lashe zaɓen fitar da gwani. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Katsina United za ta karɓi bakoncin Kano Pillars a yau. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta sanar da ɗage zanga-zangar matsin rayuwa a ranar Laraba, ranar ta biyu ta gangamin da ta shirya a faɗin ƙasar domin nuna takaici da rashin jin daɗi kan halin matsin da al'umma suka shiga tun bayan da gwamnati ta janye tallafin man fetur. A ranar Talata, ranar farko ta zanga-zangar, ɗaruruwan masu zanga-zanga sun wato fantsama kan titunan biranen ƙasar domin amsa kiran NLC. NLCD ta kare wato matakinta na ɗage zanga-zangar a rana ta biyu, inda ta ce ta yi haka ne domin baiwa gwamnatin nan da kwana 13 ga watan Maris ta yi wani abu na sauƙaƙawa al'umma. Ɗage zanga-zangar dai ya janyo cece-kuce a tsakanin al'ummar ƙasar da wasu ke ganin za a rina saboda zargin da suke cewa ƙungiyar ba da wato ba da gaske take ba a ikirarinta na yi wa talakawa fafutuka. Dama a baya wasu al'ummar Najeriya sun zargi NLC da fakewa da yi wa al'ummar ƙasa hidima domin biya wa kansu buƙata. Kamfanin safarin albarkatun mai na Najeriya NNPCL ya ce ya gano haramtattun matatu mai wato 84 da haramtattun bututun mai 66 cikin makon da ya gabata a yaƙin wato a yankin Niger Delta. Cikin wani saƙon da NNPCL ya wallafa a shafin X, ya ce a makon da ya wuce an gano haramtattun bututun mai 66 da haramtattun bututun mai wato matatun mai 84 a yankin Niger Delta. Satar ɗanyen mai babbar matsala ce a Najeriya. Ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai kuma ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka mafi samar da arzikin mai. Najeriya dai tana asarar kusan gangar mai 200,000 a duk rana saboda masu haramtattun matatun mai da kuma masu satar man. Galibin mutane a yankin Neja Delta na rayuwa cikin talauci, duk da cewa ƙasar ce mafi samar da man fetur a Afirka, inda take samar da kusan ganga miliyan 2 a duk rana. Kotun ɗaukaka ƙara ta ci 'yan majalisar dokokin jihar Plateau waɗanda aka ƙwace kujerunsu a watan Nuwamban shekarar 2023 tarar kuɗi naira miliyan 128. An ci 'yan majalisar su 16 tarar naira miliyan 8 kowannensu ne bayan kotu ta yi watsi da ƙarar da suka shigar na neman a sake neman ta sake duba hukuncin da ta yanke a baya na korarsu. Amma akalla kotun da ke zama a Abuja ƙarƙashin jagorancin Job Oyewole sun yi watsi da ƙarar da cewa ba ta da tushe balle makama. 'Yan majalisar da aka kora sun sake garzayawa kotun suna neman a dawo da su kan kujerarsu a majalisar dokokin jihar ne bayan da kotun koli ta tabbatar da zaɓen gwamna Caleb Mutfwang. Amma bayan sauraron su, mai shari'a Job Oyewole ya ki amincewa da ƙudurin saboda rashin cancanta, inda ya bayyana ƙarar a matsayin ɓata lokaci ma shari'a.
Idan za a iya tunawa dai, kotun ɗaukaka ƙara ta kori 'yan majalisar ne kasancewar jam'iyyar su ba ta da shugabanci, don haka ba za ta iya tsayar da 'yan takara a zaɓe ba. 'Yan sanda sun damƙe wani matashi ɗan shekara 29 wanda ake zargi ya kashe mahaifinsa da taɓarya a unguwar Campbell da ke Angulu Jos a jihar Plateau. Kwamishinan 'yan sandan jihar Hassan Steph Yabanet ya ce lamarin ya faru ne a lokacin da mahaifin ya samu saɓani da ɗan, wanda ba zato ba tsammani ya ɗauko taɓarya ya bugawa mahaifin a kai. Ya bayyana cewa wani makwabci ne ya kai rahoto a caji ofis da ke yankin Angulu Jos a ranar 20 ga watan Fabrairu bayan mahaifin ya rasu a asibitin ƙwararru na jihar Plateau inda yake wato jinya a can. Kana kwamishinan ya ce an kama wanda ake zargin kuma bayan kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu. Gawar kuma an ajiye shi a ɗakin ajiye gawa a cewar shugaban. Ɗalibai 20 ne suka mutu sakamakon barkewar cutar sankarau a makarantun sakandaren mata guda uku da kwalejin 'yan mata ta gwamnatin tarayya da ke ƙananan hukumomin Potiskum da Fika a jihar Yobe. Kwamishinan ilimi na firamare da sakandare na jihar Yobe Muhammad Sani Idris a hirarsa da BBC ya tabbatar da mutuwar ɗaliban, inda ya ce 17 daga cikin ɗaliban da suka mutu 'yan makarantar kwana ne kuma ragowar mutum uku ɗin 'yan firamare ne. Kwamishinan ya kuma ce an kwantar da ɗalibai da dama a asibiti amma an sallame su. Ya kuma ƙara da cewa shi da sauran jami'ai sun koma garin Potiskum na ɗan wani lokaci domin hana yaduwar cutar. A halin da ake ciki, gwamna mai ci Mai Mala Buni, wanda mataimakin sa Idi Barde Gubana ya wakilta, ya ziyarci makarantun da lamarin ya shafa domin ganin halin da ake ciki. A asibitin ƙwararru na Potiskum kuma an samu adadin mutane 214 da suka kamu da cutar, sannan uku kuma suna cikin sashen kula da lafiya na asibitin suna karɓar magani. Irin wannan barkewar cutar ta kashe mutane da yawa mazauna yankin da Gobi a ƙaramar hukumar Fika ta jihar a watan Afrilun shekarar 2023. To idan muka koma ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugaban Amurka Joe Biden da abokin karawarsa Donald Trump sun lashe zaɓen fitar da gwani na jam'iyyunsu a jihar Michigan. Sakamakon da aka tattara daga rumfunan zaɓen jam'iyyar Democrat da kuma Republican sun nuna cewa 'yan takarar biyu za su kara da juna a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da za a yi a cikin watan Nuwamba na bana. Daga alƙalaman da aka tattara dai, masu zaɓe a jihar Michigan sun zaɓi shugaba mai ci yanzu da kuma tsohon shugaban Amurka a matsayin 'yan takararsu a zaɓe mai zuwa. Sai dai kuma shugaba Biden ya fuskanci wato turjiya daga wasu 'yan jam'iyyarsa masu kyamar yadda yake goyon bayan Isra'ila a yaƙin da take yi da Gaza. Masu sharhi sun ce Mr. Biden ya fuskanci wannan turjiyar ne saboda akwai Amurkawa masu tsatson Larabawa masu yawan gaske a jihar Michigan, kuma dama can sun sha alwashin nuna rashin jin daɗinsu ga matsayar shugaban Amurka akan yaƙin Gaza. A wani bidiyon da ta wallafa a shafinta na sada zumunta, wanda mata 'yar asalin Falasɗinu Rashida ta ce ta yi illa ga ƙuri'un da Mr. Biden ya samu. A ɓangaren jam'iyyar Republican kuwa, Mr. Trump ne ya samu kashi 2/3, sai kuma Nikki Haley da ke biye da shi a baya da kashi 30 cikin 100 na ƙuri'un. To idan muka koma ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United a Najeriya za ta karɓi bakuncin sai masu gida wato Kano Pillars da yammacin yau a filin wasa na Muhammadu Dikko da ke jihar Katsina. Wannan dai a wato za a iya cewa ita ce karawa mafi zafi da ƙungiyoyin biyu da ke arewa maso yammacin Najeriya za su buga a tsakiyar mako na 22 da fara gasar Premier Najeriya. Mustapha Ibrahim ɗan wasan Kano Pillars shine ya ciyo wa Kano Pillars ƙwallo ɗaya tilo da ta wato ba ta nasara kan Charge Boys ɗin na Katsina a wasan farko da suka kara wato suka ƙara ɗaiɗai a minti na 27 da ta ji wasa. Don haka wasan na yau mai zafi ne ga ƙungiyar Katsina United da ke neman nasara a ko ta halin yaya don rama kayan da ta sha a gidan Kano Pillars.
Taj Boys ɗin dai tana da makinta 3 bayan nasarar da ta samu kan Kwara United, sai dai kuma tana buƙatar nasara a yau kan Kano Pillars, wanda ta fita wato ta fita maki wato bayan ƙwallo 5 da ta rarrata a wato ragar Sunshine Stars a wasan da aka tashi ci 5-1. Sauran wasannin da za a buga a wannan makon sun haɗa da wato karawar Lobi Stars da za ta karɓi bakoncin Suns wato Sunshine Stars, sai Bayelsa United za ta kara da Doma United. Remo Stars za ta barje gumi da Enugu Rangers, yayin da Sporting Lagos za ta kara da Akwa United bayan shan kayi a hannun Gombe United da ci 2-0 a makon da ya gabata. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu na yau, amma kada ku manta, kafin mai sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkan su @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmed da ta tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ko ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙara sayi ne lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.